أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu jinmu da sauraronmu, ci gaba da karatun fikihun ɗariƙa halka ta biyu. Yau za mu tashi daga inda muka tsaya karatunmu na baya. Za mu tashi a daidai faɗin mai littafin inda yake cewa su'al, tambaya, ma shuruɗu sihati hazihi ɗariƙa, meye ne sharuɗa na ingancin wannan ɗariƙar? Maganan da yake a nan na cewa sharuɗa na ingancin ɗariƙa ba wai yana nufin ingancin ɗariƙar kanta ba, a meye ne sharuɗa na ingancin karanta wuridan wannan ɗariƙan shine tambayar, kamar yadda amsan shi zai nuna mana haka. Yake cewa jawab, amsa, fa shuruɗuha, sharuɗanta ita wannan wuridi, sharuɗan da ake cikawa kafin a karanta wuridin ɗariƙa, ya ce kamsatun, su biyar ne. Na farko an niyyatu, niyya. Kamar yadda niyya a cikin kowane aiki na ibada sai an samu niyya tukunna Allah yake karɓan aikin, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa innama likulli imri'in ma nawa, da ya ce innamal a'malu binniyati, Allah yana karɓan ayyuka ne da niyoyi, sai ya ce wa innama likulli imri'in ma nawa, kowane mutum yana da ainihin abin da ya niyya. Meye ne niyyarka cikin karanta wuridinka? Allah ka nufa? A wata manufarka ta duniya ka nufa? A wani abu daban ka nufa? A ce kana yi ka nufa? A miye manufarka a cikin karanta wuridinka? Wannan shine abin da na farko da Allah da ake so ka fara sawa a cikin kanka karanta watan wuridinka. Ka yi niyya, saboda Allah yana duba zuwa ga niyyar bayinsa. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum allati fi sudurikum. Kaga dole ne a samu niyyar ka ta yi kyau. Sai yake cewa wa taharatul hadasi, bayan niyya sai kuma tsarkin hadasi. Ana so mutum idan zai karanta wuridin ɗariƙa ya zama yana da tsarkin hadasi. Hadasi kamar yadda muka sani shine waton abubuwa guda takwas zuwa sama da haka. Idan muka ce guda takwas, yana nufin da a shi hadasi akwai alhadasul asgar, akwai kuma alhadasul akbar. In aka ce hadasul asgar shine abubuwan nan guda biyar, wanda guda uku suna fita ta gaba, guda biyu suna fita ta baya. Idan muka ce guda uku masu fita ta gaba shine fitsari, mazi, wadi. Wannan ana ce musu hadasul asgar. Sannan akwai guda biyu daga cikin hadasul asgar shine tusa da kuma bayan gida. Waɗannan abin da yasa aka kira su da hadasul asgar, su idan suka faru alwala ake sabuntawa, ba wai za a yi wanka ba ne. Akwai kuma hadasul akbar, wanda shi hadasul akbar ya ta'allaka ne da waɗannan abubuwan guda uku, watan haida, biki, janaba. Waɗannan abubuwa guda uku su suka ta'allaka. To duka guda takwas ɗin ana so mutum ya zama ya tsarkaka daga gare su, watan alhadasul asgar da hadasul akbar. Sai yake cewa wa daharatul khabasi, da kuma tsarkin kabasi, shine yake cewa wa khabasin, watan da tsarkin kabasi. Shi kuma tsarkin kabasi abin da ake nufi da shi shine tsarkin abubuwa guda uku, watan daharatul saubi da daharatul makani da kuma daharatul jismi. Watan ya zama an samu tsarkin jiki, an samu tsarkin gurbin ibada din, an kuma samu tsarkin suturar da aka saka. To wannan su ne tsarki da ake ce musu tsarkin kabasi, kamar yadda malaman fiqh kullum suna karantarwa a cikin fiqhul ibada. Wannan shine dole a cikin wuridin ɗariƙa sai ka samu tsarki na hadasi kuma ka samu tsarki na kabasi, inda za ka karanta wuridinka ya zama mai tsarki ne, kayan jikinka ya zama mai tsarki ne, gangan jikinka ya zama mai tsarki ne a lokacin karanta wuridin ɗariƙa. Sai yake cewa wasasul aurati, da ɓoye al'aura. Mutum zai rufe al'auransa kamar yadda mun karanta a littattafanmu na fiqhul ibada, Za mu gani cewa al'auran namiji shine daga cibiyarsa zuwa gwiwowinsa, sannan al'aurar mace kuma dukkan jikinta banda fiskanta da tafukan hannayenta. To dole mace ne ta rufe dukkan jikinta banda fiska da tafin hannu, idan namiji ne kuma ya rufe lalle daga cibiyarsa abin da ya kasa ya zama ya rufu, an samu satrul aura. Sai yake cewa wa adamul kalami illa li daruratin. Abu na biyar shine kada mutum yayi magana a lokacin da yake karanta wuridi sai dai idan akwai wani laruri wanda wannan larurin kuma shari'a za ta karɓi wannan larurin. Idan shari'a ba za ta karɓi wannan larurar ba, to mutum kar ya yi magana. Mene shari'a laruran da shari'a za ta karɓa? Kaga yaro zai faɗa rijiya, ko kaga wata dabba dukiya za ta hallaka, to za ka iya yin magana ko da kana cikin karatun wuridi, ko wani makafo zai faɗa kwalbati da abubuwa makamantan haka. Wannan ya zama dole ka yi magana saboda kar a samu hallakar rai ko kuma a samu hallakar dukiya. Sai yake cewa su'al tambaya, fama hukmu ma iza ihtalla bi shartin min hazihi shuruɗi? Yace miye ne hukunci in aka saba wa wani sharaɗi ko aka kwance wani sharaɗi daga cikin waɗannan sharuɗa da aka lissafo guda biyar, miye hukuncin? Sai ya ce jawab amsa, abin da yake nufi fa hukmu man iktalla bi sharɗin min hazihi shuruɗi butlanu zikrihi. Yake cewa hukuncin wanda ya warware wani sharaɗi daga cikin waɗannan sharuɗa, to lalle hukuncinsa shine butlanu zikrihi, ɓacin zikirinsa. Wannan wuridin da ya karanta ya zama ɓataccen wuridi. Idan ya yi wuridi bai da tsarki, babu tsarkin inda zai yi ibada, ko kuma ya yi shi ba niyya, ko kuma ya yi shi bai rufe al'aurarsa ba, ko kuma ya yi sa ya yi magana a ciki ba tare da larura wanda shari'a za ta karɓa ba, to wannan duk wanda ya ɗaya daga cikin waɗannan wuridinsa ya lalace, ya zama dole a kansa ya sake wani. Shi yasa ya ce fa yajibu alaihi al'iadatu, ya zama wajibi a kan shi ya dawo da wannan wuridin nasa. Sai ya ce su'al tambaya, mal lazim, meye ne abin da ya zamanto dole fi hazihi ɗariƙa, a cikin wannan ɗariƙa? Ana abin yi da lazim, shi lazim shine abin da ya zama dole a kanka sai ka yi. To wani abu ne wanda ya zama dole a cikin ɗariƙa wanda in mutum ya ambaci kansa da cewa shi ɗan ɗariƙa, dole a same shi yana yin wannan abun, wani abu ne? Sai yake cewa jawab amsa, fallazimu fi hazihi ɗariƙa salasatun. Yace abin da ya zama dole a cikin ɗariƙa, ya ce abubuwa guda uku ne. Na farko shine alwirdu sabahan wa masa'an, wuridi da safe da kuma wuridi da yamma. Sai ce wal wazifatu marratan fil yawmi, sannan sai yin wazifa sau ɗaya a wuni. In kai wazifa sau ɗaya a wuni, ka ba da wazifar ka ta wajibi. In ka ƙara ta gaba, to ta zama ta nafila ne. Sai yake cewa wa zikrul jumu'ati, da kuma zikiri ranar juma'a. Waɗannan su ne abubuwa uku wanda ya zama dole duk wanda yake amsa sunan ɗariƙa ya zama yana yin waɗannan abubuwa guda uku da muka faɗa. Sai yake cewa su'al tambaya, mal wirdu, me ake nufi da wuridi? Da ya ce na farko alwirdu sabahan wa masa'an, to me ake nufi da wuridi din? Sai yake cewa fal wirdu salasata ashiya, ya ce shi wuridi abubuwa ne guda uku, abubuwa ne guda uku. Na farko al istighfaru mi'a, mutum zai istighfari 100, astaghfirullah, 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 sai mutum ya yi 100. Sai ya ce wa salatul fatihi mi'a, sannan mutum zai karanta salatul fatihi 100. A nan yana da zaɓi a cikin lazimi, mutum zai iya karanta salatul fatihi, shi aka fi so kai salatul fatihi 100. Idan kai wani salati da wani siga daban a cikin wuridinka na safe da na yamma, ya inganta, za ka yi kowane irin salati in dai sunan abin salatin manzan Allah, to idan ka yi shi guda 100 ya yi, amma salatul fatihi 100 ɗin shi aka fi so. Sai yake cewa wal hailalatu mi'a, sannan mutum zai hailala 100 a wannan lazimin shi na safe da na yamma ɗin. Sai ya ce su'al tambaya, mal wazifatu, to me ake nufi da wazifa kuma? Sai ya ce jawab amsa, fal wazifatu arba'atu ashiya, ya ce wazifa wasu abubuwa ne su kuma guda huɗu. Na farko astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum salasa marrat. Yace faɗin astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum sau 33, salasa wa salasina marra, sau 33. Wannan a kula a nan gurin, sau da yawa zaka samu mutum yana karanta wazifa sai ka je yana cewa astaghfirullah allazi mallazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Astaghfirullah allazi mallazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, kuma ba haka ba ne. Abinda mutum zai faɗa nan, astaghfirullah al-azim allazi, azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Saboda idan ka ce astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah, ina neman gafarar Allah, al-azim, wannan mai girma, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi, alhayyu, rayayyen sarki, alqayyum, wanda yake tsaye da lamuran bayinsa. Shine ma'ananta. Amma in ka ce astaghfirullah allazi, ina neman gafaran Allah wannan da allazi, wannan da har yanzu, kaga ka canja ainihin ma'anan abin da ake buƙata a faɗa a wannan gurin. Sai yake cewa wa salatul fatihi 50 marra, sannan mutum zai yi salatul fatihi 50 a cikin wazifa. Ita a nan babu zaɓi, dole salatul fatihi za ka yi a cikin wazifa. A lazimi kana da zaɓi kamar yadda muka faɗa, amma a cikin wazifa baka da zaɓi. Ita dole salatul fatihi ake nema a cikin wazifa sau 30. Sai yake cewa wal hailala mi'a, sannan mutum zai karanta hailala 100. Wa jawharatul kamali 12, sannan mutum zai karanta jawharatul kamal 12 a cikin wazifansa. Liman yuhsinuha, ga wanda yake iya karanta ta, wanda yake inganta karatunta, wanda ya iya karatunta zai karanta jauhara 12. Mutadahhiran bilma'i, sannan wanda ya zama yayi tsarki da ruwa ne ba taimama yayi ba. Wa illa, in kuma bai zama ya iya jauhara ba fa, ko kuma bai zama yayi alwala na ruwa ba ne, yayi taimama ne fa, me hukuncinsa? Sai yake cewa fa salatul fatihi lima uqliqa ila akhiriha, zai karanta salatul fatihi zuwa ƙarshen ta 20 marra, zai karanta sau 20. Kenan in taimama kai ba za ka karanta jauhara ba ko ka iya, salatul fatihi 20 za ka yi. Idan baka iya jauhara ba, salatul fatihi 20 za ka yi, bai zama dole sai ka karanta ta ba tun da baka iya ta ba. Sai yake cewa wal jauharatul na'am, sai yake cewa wa yaqra'ul musafiru al askara kullaha rakiban aw mashiya. Yace matafi zai iya karanta dukkan wuridinsa ko yana kan abun hawa, in doki ne, in mota ne, in keke ce, in jaki ne, in mashin ne, zai iya karanta dukkan wuridinsa. Zai iya wazifa akan mashin, zai iya zikirin juma'a akan mashin, zai iya yin hailalan shi wannan a zai iya yin lazimin shi akan mashin ko akan mota ko a kowane irin abun hawa. Shi yasa yake cewa wanda yake yana kan abun hawa ko yana kan tafiya da kafa zai iya karanta kowane irin wuridinsa. Yace illa jawharatul kamali, sai dai ta jawharatul kamal ba a karanta ta akan abun hawa, ba a karanta ta akan abun hawa. Idan ko mutum ya juri karanta ta har sama da ƙwaya 6 akan abun hawa, to bai zai ga da kyau ba, Allah ya kiyaye. Sai yake cewa fa innahu yaqra'uha, yaqra'u badalaha, in dai yana kan abun hawa to ya karanta musanyan jawharatul kamal. Me musanyanta? In ya zo karatunta ya karanta salatul fatihi 20 a gurbin da zai karanta jawharatul kamalinsa, sai ya karanta salatul fatihi 20 a maimakonta. Sai yake cewa fa innahu yaqra'u badalaha aw yajlisu, ko kuma ya zauna, maimakon yana karanta wazifa, yana karanta wazifa da ya iso gurbin jawhara to sai ya zauna ya karanta ta a zaune. Sai ya ce su'al tambaya, ma zikru yawmil jumu'ati, me ya zikirin yau ranar juma'a? Sai ya ce jawab amsa, fa huwa al-hailalatu fil jama'ati ba'da al-asri bila haddin ila al-ghurubi. Sai yake cewa shine mutum ya karanta hailala a cikin mutane ranar juma'a bayan an yi sallar la'asar, ya ce bila haddin, ba da adadi ba, ba a iyakance adadi ba. Zuwa yaushe? Ilal gurubi, amma za ku yi ta yi, ku yi ta yi har zuwa lokacin faduwar rana ne. Maimakon wasu za ka ga rana bata faɗi ba kuma ana addu'a wayan tashi a zikirin juma'a. A'a, dole ne a samu lokacin faduwar rana har rana ta faɗi. In rana ta faɗi, ko da la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah ko uku ka samu aka rana ta faɗi, to an samu hailala kuma an samu zikirin juma'a cikakkiya. Sai yake cewa wal ma'azur, wanda yake da uzuri, fi adami huduril jama'ati, wajen rashin samun halartar zikirin juma'a a cikin jama'a, yaskuru 1200, zai yi zikiri 1200 maimakon zikirin juma'a. Ko kana kan bulaguro, ko kana inda babu halkan jama'a, ko kana cikin wani tafiya, to za ka iya ka karanta hailalarka 1200 in dai an samu uzuri. Yake cewa minal hailalati wala qada'a fiha, babu ramako a zikirin juma'a. Wazifa in ta wuce ka za ka rama, a wuridi in ya wuce ka za ka rama, bi ma'ana na safe da na yamma. Amma zikirin juma'a in ya wuce shi babu ramako, ba a rama zikirin juma'a. Sai yake cewa wa man tarakaha ma aljama'ati bi ghairi uzrin, wanda ya bar zikirin juma'a ba tare a cikin jam'i, ba tare da wani shari'a, ba tare da wani uzuri wanda shari'a za ta karɓa ba, yake cewa yuqsha alaihi su'ul katimati, ana ji masa tsoron mummunan cikawa, Allah ya kiyaye mu. Wal iyazu billah, Allah ya kiyaye mu. Wa yaqra'u hazihi al-askara, mutum zai karanta wannan wuridan da aka lissafa maka duka, kullaha dukanta, bi tayammumin wahidin, da taimama ɗaya. Kai taimama sai kai sallah ta la'asar alal misali, to zaka iya ka karanta wuridinka na yamma, ka karanta wazifarka, kuma in ga zikirin juma'a ka shiga kuma a yi zikirin juma'a tare da kai. Sai ya ce duka zaka iya yin wannan bila tulin, ba tare da tsawaitawa ba. Aw bi tayammumil fardi, ya ce ko da taimama na farilla wanda aka yi sallan farilla da ita, kuma a zo ha'ilau a karanta wuridi da ita. Sai yake cewa awin nafli, ko kuma taimamar da aka yi nafila da ita. Sai yake cewa lal aks, ban da kishiyan haka. A za mu takaita haka. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya dawwamar da mu a hanyar bayin Allah masu nagarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.